Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni, fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Babbar Illa wanda Farida Musa ta wallafa, kashi na 8. Furcin Abba ne suka shiga dawo wa Saudat kwakwalwarta kamar a lokacin da yake furta mata su, inda yake cewa, "Ban yarda ko yaji kika yo ki zo min gidana ba, ki zauna a gidanki ko da kuwa zai yayyanka naman jikinki ne." Ya salam, yanzu ya zan yi? Ta tambayi kanta. Wani irin duhu ta fara gani yana mamaye ilahirin ganinta. Daga bisani a hankali ta daina ganin komai, ji kake ta faɗi a ƙasa tim. Da sauri Rashida ta tallafo ta, "Saudat, Saudat, dan Allah ki tashi, karki min haka." Danshin da ta ji yana bin hannunta ne ya sa ta duba saitin wajen, jini ta gani yana bin kafarta a hankali. A hargitse cikin tashin hankali ta dubi Aliyu ido cikin ido ta ce, "Gashi nan ai a sanadin son zuciyarka ka ƙara jawo mata wata fitinar. To wallahi ka sani, idan har wani abu ya same ta ba zan barka ba, sai na yi maganin ka." Da sauri ta wuce ɗakin ta ta zaro makullin motarta, ba ta yi wata wata ba, ta kinkimi Saudat, kasancewarta ba baya ba wajen girma. Kai tsaye asibitin da ta taɓa kai ta ta nufa, ba tsaya wani ɓata lokaci ba aka wuce da Saudat ɗin ɗaki. Sai da aka share wasu awanni kafin likitan ya fito, a inda yake sanar da ita cewar Saudat na ɗauke da ciki na watanni 3, sakamakon tashin hankalin da ta shiga ne ya haifar mata da zubar jini. Yanzu dai sun yi iya bakin ƙoƙarin su na tsaida jinin kuma sun ceto abin da ke cikin nata. Yanzu haka ɗaurin mahaifa za a yi mata saboda matsalar da mahaifar take ɗauke da ita. Daskarewa Rashida ta yi a wajen tsabar murna game da farin ciki. Bata yawo ne ba ta ji hawaye yana biyo kuncinta, da sauri ta sanya hannu tana gogewa. "Hajiya Rashida, duk farin ciki ne janyo hakan?" Ta ce, "Wallahi kuwa doctor, ba za ka gane farin cikin da nake ji a zuciyata ba ne, ko ita mai cikin albarka. Na gode sosai, na gode ƙwarai likita." Sai da ta gama magana da shi, ta koma gida ta tattaro musu suturu waɗanda za su yi amfani da su, sannan ta ɗauko wayar Saudat ɗin ta bar gidan, har ta koma bata farfaɗo ba. Sai a sannan ne tunanin ta kira Aisha ya zo mata, sanar da ita ta yi suna asibiti ta zo don Allah. Aisha kuwa tun da Rashida ta kira ta hankalinta ya tashi. Tabbas ya kamata na je na ji me ke faruwa har da zuwa asibiti. Amma kuma wani hanzari ba gudu ba, me zan ce wa Abba har ya bar ni in je din? Na san idan na sanar da shi Anti Saudat ce a asibiti ba zai bar ni ba. Wani tunani ne ya faɗo mata, da sauri ta tashi ta yi ɗakin Umma. A zaune ta same ta tana nazarin rayuwa, zaman dirshan ta yi a kusa da ita sannan ta dube ta ta ce, "Umma, don Allah ina so na je unguwa, kuma na san Abba ba zai bari ba. Shine na zo ki roƙa min shi ya bar ni." Murmushi ta saki ta ce, "Yau kuma ni ce zan roƙar miki zuwa unguwa? Lallai kin so gulma. Tashi ki je da kanki ki yi masa magana, idan ya bar ki sai ki je ko?" Tashi ta yi za ta yi waje, Umma ta tsayar da ita ta hanyar jeho mata tambayar, "Wai ma shin ina kike so ki je ne?" Ta ce, am. Nan ta shiga in ina, hakan ne ya tabbatar wa da Umma ba ta da gaskiya. Ta ce, "Bakin naki ciwo yake yi ne?" Dawowa ta yi ta zauna kamar wacce za ta yi raɗa ta ce, "Umma, ɗazu Anti Rashida ta kira ni, take sanar da ni sa'an ta Sauda suna asibiti, shine nake so na je na ganta." Faɗaɗa murmushin fuskar ta Umma ta yi, a ranta tana jinjina irin soyayyar da ke tsakanin Saudat da Aisha. Ta ce, "Ba ke kaɗai ba, har da ni za mu je, ki shirya mu tafi gaba ɗaya kin ji?" Cike da zumuɗi gami da murna ta tashi. Can bayan la'asar Saudat ta farka a hankali ta buɗe idanuwanta, tana ƙare ma waje ɗaya kallo. Abubuwan da suka faru ne suka shiga dawo mata sabo a cikin kwakwalwarta. "Rashida, da gaske Aliyu ya sake mu?" Rashida ta ce, "Kai yar uwa, me yasa zaki tashi da tunanin wannan lalataccen mutumin a zuciyarki? Dan Allah ki fidda shi, ki cire komai a ranki. Allah zai kawo mana ɗauki da mafita. Ba za ki gane ba ne. Idan na bar gidan Aliyu ina zan je? Kar ki manta Abba ya ce da ni kar na kuskura na zo masa gida. Kin ga bani da wajen zuwa kenan." Kuka ta kuma fashewa da shi wanda ya sa zuciyar Rashida karyewa. Kamo hannunta ta yi sanan ta ce, "Ki yi haƙuri kin ji, duk inda zan sa ƙafata tare za mu saka. Allah ba zai taɓa tozarta ki ba Saudat. Ba ni da sauran gata idan ba ke ba. Alherin ki mai yawa ne a gare ni. Ina alfahari da kasancewar ki jigo a gare ni. Ina godiya matuƙa da karamcin ki Rashidat." Rufe bakinta ta yi ta ce, "Albishirinki." Murmushi Saudat ɗin ta yi, ta cire hannunta da ta rufe mata bakin da shi ta ce, "Gora fariƙal." Shafo cikinta ta yi ta ce, "Kwanan nan za mu zamo mama, ciki ne a jikinki har na tsawon watanni 3, Allah ya amshi roƙonmu." Kasa motsawa ta yi, bakinta ya gaza farta komai, har aka buɗe ƙofar ɗakin aka shigo. Umma ce da Aisha kowannen su fuskarsa ɗauke da tsantsar fara'a, da sauri Aisha ta je ta rungume ta. Umma ma ta ƙarasa wajenta tana kai kallonta ga ɗiyar tata, wacce ɗauki tsawon lokaci ba ta yi tozali da ita ba. Cikin kuka Saudat ta ce, "Umma, kin ga ikon Allah ko? Allah ya yi min kyauta a lokacin da na gama cire tsammani. Yanzu kin tabbatar da ban aikata abin da Aliyu ya ce ba ko? Shin Kawai yayi min wallahi. Hawaye ne kawai yake fita ɗaya bayan ɗaya. Hannu ta saka ta goge mata hawaye ta ce, na sani tun ba yanzu ba. Kawai babu yanda na iya ne. Kin riga da kin san halin mahaifinku. Ki ƙara haƙuri, da sannu komai zai wuce. Na tabbatar idan abbanku ya ji kin haihu shikenan komai zai daidaita. Umma, idan kuma cikin shine ajali na fa, shikenan har na koma ga Allah ba zan kuma samun soyayyar mahaifina ba kenan? Gaba ɗaya jikinsu yayi sanyi saboda jin furucinta. Kwana 2 ta yi a asibiti, jikin nata yayi sauƙi sosai. Duk wani damuwa ta tattara shi ta watsar a gefe. Tunda Umma ta amince su tafi tare da Rashida, za ta yi iyayen ta don ganin ta fahimtar da Abba komai, daga nan sai ta dawo gida. Ana sallamar ta suka wuce da Rashida. Gida ne madaidaici, ɗaki ɗaya da falo sai bayan. Shirin da Saudat ta ji ne ya tabbatar mata da alamun babu kowa a gidan. Hakan ya sa ta kalle ta cikin sigar tambaya. Duk da ta fahimci mai take nufi ɗin, amma bata ce mata komai ba. Zama kawai ta yi. Can Saudat ta numfasa ta ce, Rashida, wannan gidan wane ne? Ban ga kowa a cikinsa ba. Murmushi ta yi ta ce, gidana ne. A razane ta kalle ta da alamar tambaya sanan ta ce, dama kina da gida ne? A tunanina gidanku za mu jefa. San ba zan iya zama a haka ba gaskiya. Ki sanar da ni yadda aka yi kika mallaki gida haka. Ta kalli Saudat ta ce, ‘yar uwa, baki san komai akan rayuwata ba, kuma baki taɓa tambaya ta ba. Sai dai ina so ki sani gidan nan nawa ne halak malak, ba wani abu ba. Da zarar na samu lokaci zan sanar da ke labarin rayuwata. Ni dai abin da nake so kawai ki kwantar da hankalinki, ba don kowa ba sai don bebin mu da ke cikinki. Dariya suka yi dukkaninsu. A tsakanin su su biyan sai ka rasa wane ne ya fi son abin da ke cikin Saudat ɗin. Aliyu ne zaune ya rasa me ke masa daɗi, gaba ɗaya duniyar ta yi masa zafi saboda rashin kuɗin nan. Gashi ya yi barazana wa matansa ko za su fito da kuɗin, amma sun ƙi, wanda har ya jawo ya sake su duka. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. Ɓangare ɗaya kuma Umaima ta tsiri masa tsinannen rashin kunya da rainin wayo. Abu kaɗan sai ta yi ta gwasale shi, yana fara mata masifa kuma sai ta sanya masa kuka tana shishshora ƙafafuwa. Shi ko ya tsani hakan. A halin yanzu abin da ke cikinta ne kaɗai zai bashi farin ciki a rayuwa. Wayarsa ce ta shiga ƙara, da sauri ya ɗauka. Sunan Umma da ya gani ne ya sa gabansa faɗuwa. Haka ya ɗauka tare da faɗin, hello Umma, barka da yammaci. Barka dai, kana gida ne? A'a, bana gida. To ina son ganin ka idan baka komai. Shikenan, zan zo da daddare. Kashe wayar yayi ya buga uban tagumi. Shikenan asiri na ya tono. Yau na san Saudat za ta zayyano komai a gaban kowa. Da wani ido zan kalli Abba? Tambayar da ya dinga yi wa kansa kenan. Ihun Umaima ne ya dawo da shi hayyacinsa. Da sauri ya tashi ya faɗa ɗakinta. A durƙushe ya same ta riƙe da ciki ta haɗa uban zufa. Da sauri ya ƙarasa ya ce, menene? Ya tambaye ta a ruɗe. Honey, zan mutu, bayana, wayyo Allah. Gaba ɗaya ya gama ruɗewa, ya rasa abin da zai yi. Ɗaukar ta yayi cak kamar 'yar tsana. Ya aje ta a cikin mota. Bai tsaya ko ina ba sai asibiti. Da sauri aka shigar da ita ɗakin haihuwa. Sai da ta kwana ta hantse bata haihu ba. Ilahirin waɗanda suka zo bayan ta duka sun haihu sun tafi sun bar ta a kwance a wajen. Shi ma ya ƙosa da ta haihu amma shiru. A dole ya kira Umma ya sanar da ita. Dan dole ta taho asibitin tana fatan Allah ya sauke ta lafiya. Gaba ɗaya ta gama shan wahala, gashi haihuwar bata zo ba. Hakan ya sa Dini shaidawa Aliyu cewa za a yi mata aiki. Ba ƙaramin razana yayi da jin batun ba. Baya fatan wani abu ya samu abin da ke cikinta. Umma ce ta shiga rarrashinsa da bashi baki akan ya fawwala wa Allah komai, dan shi ke da iko akan komai da kowa. Cikin nasara aka yi mata aiki, aka ciro ɗiya mace, yarinya kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa. Kar ka zo ka ga murna a wajensa, bakinsa sam ya ƙi rufuwa. Ko da ya ɗauki yarinyar ya ƙura mata idanu, bai ji tsananin santa na ratsa dukkan gaɓoɓinsa ba. Miƙa wa Umma ita yayi, ya koma gefe ya zauna har aka fito da uwar. Sai da dare ya mai da Umma aka kira mahaifiyar Umaima. A hanyarsa ta kai Umma gida ne ta yi masa magana akan batun Saudat. Aliyu, zan tambaye ka, amma bana so ka ɓoye min komai. Menene ya haɗa ka da ‘yar uwarka da har ka sake ta a lokacin da take buƙatar kulawarka? Wani zufa ne ya shiga keto masa duk da esin da ke kunne a cikin motar. Sai ta ƙare masa magiya kafin ya yi mata bayanin ƙarya da gaskiya. Furucinsa kaɗai ya tabbatar mata da ya iya ƙarya. Shikenan, ba zan ce ka dawo da ita ba, saboda sanda zaka zartar da hukunci baka nemi shawarar mu ba. Amma ina so ka sani ba ta da lafiya, tana kuma ɗauke da cikin ka har na tsawon watanni 3. A razane ya ɗago kai ya dube ta ya ce, Umma, dan Allah tana ina? A duniya ji yayi baya son ganin kowa kawai sai Saudat, ko dan ya taya ta tarairayar abin da ke cikinta. Ni ma ban san inda take ba, fata na kawai Allah ya kare ta da kariyarsa, ya kuma raba ta da cikin jikinta lafiya. Daidai lokacin suka iso gida, ta buɗe motar ta fita, ba dan komai ta sanar da shi batun cikin ba, sai dan saboda abin da zai je ya dawo a nan gaba. Kasa komawa asibitin yayi, kai tsaye gida ya nufa ya kwanta, da ya rufe ido babu abin da yake gani sai Saudat. Zuciyarsa tana kwaɗaituwa da ya zauna a kusa da ita, ya saurari damuwarta, ya lallaɓa ta, ya mantar da ita dukkan damuwa, amma a ina zai ganta? Hannu ya dunkule ya bugi.
Jikin bango yana mai Allah wadai da halinsa. Da bai biye wa son zuciyarsa ba, da yanzu ai yana tare da ita. Mukullin motarsa ya ɗauka ya fita. Tsawon kwanakin ya ɓata su ne a wajen neman Saudat, amma ko mai kama da ita bai gani ba. Gashi kowa ya je gida, Umma ba ta bashi fuskar da zai zo mata da wata tambaya. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. Ga Umaimar ta saka shi a gaba, kullum ba ta da aiki sai ya siyo mata kaza ya bata kaza, kullum asusunsa ƙasa yake yi, kasuwancinsa gaba ɗaya ya ja baya. Ganin da Umaima ta yi bai yi wa yarinyar huɗu ba ne yasa ta yi mata da kanta. Sunan mahaifiyar Dini ta sanya mata bayan ta faɗa masa cewar Hafsat za ta saka sunan a dinga kiranta da Ikram. Haka ta yi ta rainon ‘yarta, tana kuma tattare muhimman abubuwa a game da Aliyu wanda bai san me take ciki ba saboda rashin nutsuwarsa. Saudat na tare da titsetsen cikinta wanda ya gama girma. Zaune take tana cin gyaɗa, a gefe guda kuma kular abinci ne wanda ta ci zuwa anjima za ta sake amfani da shi. Rashida ce ta shiga falon ta ƙare mata kallo tana dariya. Ba tare ta bari ta sani ba ta shiga ɗaukar ta hoto. Hasken kyamara ne ya fargar da ita. Ƙoƙarin tashi take yi amma ta kasa. Hannu ta saka ta jawo filo ta warga mata ta ce, "Wallahi ki daina, bana so. Kai sis, idan ban ɗauki hoton ki ba nawa kike tunanin zan ɗauka? Kuma fa haka ne. Kin ga ko mutuwa na yi za ki riƙa tunani na da shi." Shiru Rashida ta yi bata ce komai ba sai jikinta da yayi sanyi. Zama ta yi a kujera ta ce, "Sis, na rasa me yasa kullum kike danganta kanki da mutuwa. Idan kin mutu ya kike so na yi? Ba ni da kowa a yanzu sai ke. Ke kika zamo mun uwa, uba kuma yar uwa. Murmushi Saudat ɗin ta saki ta ce, "Ga Umma, ga Aisha, ga kuma ɗan da zan haifa miki. Na tabbatar sai kin haɗa babbar zuri'a wacce za ta zamo abin alfahari. Bana so, na fi son na haɗa tare da ke. Sis, yanayin yanda nake cin abinci kaɗai ya isa ya tabbatar miki bakin rabona nake ci." Shiru ta yi sanin ta ce, "Yau dai bari na baki asalin labarin rayuwata." Ƙara zama suka yi dukkaninsu. Saudat ta buɗe dukkan kunnayenta don ji daga Rashida. Dama ta daɗe tana son jin tarihinta. Ta ce, "Kamar yadda na faɗa miki, iyayena 'yan asalin garin Kafancan ne da ke yankin Kaduna. Iyayena kaf ɗinsu ba musulmai ba ne. Na taso babu mahaifi sai mahaifiya. Ita ma ina da shekara 10 ta rasu. Rainona ya dawo wajen wasu daga cikin 'yan uwanta. A kullum ba su da aiki sai azabtar da ni ta hanyoyi da dama. Gashi ba sa bani abinci. Hakan ne yasa na fara bin maza. A wasu lokutan ma idan na bi su sai su ƙwace kuɗin. Da na fuskanci haka sai nake tara kuɗina a wajen wata maƙociyarmu. Na tara kuɗi masu yawa sosai. Wata rana sun sa ni aiki sun tafi kasuwa har suka dawo ban yi ba. A ranar suka yi min shegen duka wanda ya silar guduwata bayan na karɓi kuɗaɗe na daga hannunsu. Ban tsaya ko ina ba sai a cikin garin Bauchi. A nan ne na haɗu da wani saurayi na wanda ran da kika dawo na biya gidansa na karɓo magani. Yana bugun ƙasa da ba da magunguna." Zaro idanu Saudat ta yi saboda jin furucinta. Dafa kafaɗarta ta yi ta ce, "Shi ne ya yi sanadin musulunta ta, amma bai bari na san komai akan addinin ba. Bayan na musulunta ne na sayi wannan gidan. A buge-bugen ƙasarsa ya hango min Aliyu har ya haɗa ni da shi na aure shi. Shi ya ringa hura min wutar ƙarya da gaskiya a kanki. Shi yasa da na shigo ban ɗaga miki ƙafa ko sau ɗaya ba har sai lokacin da na ji asalin abin da ya faru. Ina fatan zaki yafe min musgunawar da na yi miki dan Allah, Saudat." Saudat ta ce, "Ai na daɗe da yafe miki, sai dai ina so ki yi min alƙawarin abu ɗaya. Zaki rabu da wannan saurayin, zaki koma tafarkin Allah, ki shiga Islamiyya ki san Allah. Dan Allah ko bayan babu raina kar ki kuma ƙoƙarin aikata wani laifi wanda Allah ya hana." Ta ce, "Na miki alƙawarin zan dawo abin alfaharinki, duk wuya duk rintsi ba zan kuma komawa irin hali na na da ba." Rungume ta tayi tana hawaye tana jiya mata sabon al'amarin da zai zo mata nan ba da jimawa ba. Cikin dare suna barci Rashida take jiyo nishi sama-sama. Da sauri ta tashi ta kunna fitila, ai kuwa Saudat ce durƙushe riƙe da bayanta, zaninta ya jike sharkaf da ruwa. Da sauri ta sako daga kan gado. Riƙo ta tayi tana mai cewa, "Sis, haihuwar ce ko? Bari na kira Umma." Da sauri ta koma za ta lalubo wayarta. Cikin azaba gami da raɗaɗi Saudat ta riƙo hannunta ta ce, "A'a Rashida, ki bari sai gari ya waye. Kin ga yanzu Abba ba zai bari ta fito ba. Haka za mu zauna ciwo yana damun ki har gari ya waye to?" Murmushin dole ta ƙaƙalo ta ce, "Wannan ciwon na lokaci kaɗan ne ai." Shiru ta yi saboda azababban ciwon da ya ƙara taso mata. Da ƙyar ta iya furta, "Riƙe min bayana dan Allah zai ɓalle." Riƙe mata bayan ta yi amma duk da haka tana kukan bayanta. Cikin tsanani da azabar naƙuda suka zauna har aka fara kiran sallah. Zuwa lokacin ta gama galabaita, ga haihuwar shiru bata zo ba. A dole Rashida ta riƙe ta ta saka ta a mota suka tafi asibitin da take awo. Bugun farko likitan ya ce aiki za a yi mata kuma dole sai mijinta na kusa ya saka hannu. Sai a sannan ne ta tuno da Aliyu, wayar da ta ciro ta dinga kiransa amma bai ɗaga ba. Wajen da Saudat take ta shiga ta sanar da ita halin da take ciki. Murmushi kawai ta yi ta ce, "Ke ma kin san ba zai zo ba, amma akwai abin da zai sa shi ya zo.
Maza ki kira mana Umma. Umma da ke zaune tana tasbihi ta ga kiran Rashida, sai da gabanta ya faɗi, da sauri ta ɗauka. Wayar da kullum da su take kwana da su take tashi. Jin suna asibiti ne yasa ta miƙe zumbur. Ɗakin Abba ta yi ta sanar da shi, amma Fafur ya ce babu inda za ta je. Yau kam ta rufe idanuwanta ta turje bisa ƙin bin umarninsa. Zuciyarta ta gama bushewa. Yana magana ko sauraronsa ba ta yi ba ta fita. Zuciyarta sai ƙuna take gami da zafi. Kafin Umma ta zo har an shigar da ita ɗakin aiki, saboda a cewar su abin da ke cikinta ya gama galabaita. Idan aka ɗauki dogon lokaci za a iya rasa shi. A ɓangare guda kuwa, gaba ɗaya hankalin Umma da na Rashida ya gaza kwanciya. Wani baƙon yanayi suke ji a jikinsu wanda ba su san ko menene shi ba. Ba su samu sassauci daga abin da suke ji ba har sai da aka fito da ɗiyar da ta haifa. Yarinyar ƙatotuwa da ita, gashi kamar ta da Aliyu kamar an tsaga kara an karya. Tsam Rashida ta rungume 'yar nan tana jin son tana ratsa dukkan sassan jikinta. Daga bisani hawaye ya fara zarya a kumatunta wanda bata san ko na menene ba. Umma ce tace, "Haba Rashida, menene na kuka kuma? Ai kamata yayi ki gode wa Allah bisa ni'imar da ya baku." Tace, "Umma, na rasa kukan me nake yi, na rasa me ke damun zuciyata, amma tabbas ina jin bakon al'amari a tattare da ni. Zuciyata cike take da fargaba. Ki yi addu'a, komai zai zo da sauƙi, kin ji?" Zuwa lokacin aka fito da Saudat, bata ɗauki dogon lokaci ba ta dawo hayyacinta, fuskar ta ɗauke da annuri. Tsam ta riƙe hannun Rashida wacce bakinta ya ƙi rufuwa. "Wato kin farfaɗo ma, ba kya ta 'yar musaitawa ko? Ko kallonta ba za ki yi ba kenan?" Murmushi ta kuma yi, fuskar ta ɗauke da tsananin wahala wanda ba kowa ne zai iya ganewa ba. Ga dukkan alamu akwai abin da ke damunta wanda ta ki faɗa wa kowa. Ta ce, "Banda abinki, baby kam ai taki ce ba tawa ba, tunda kin ɗauke ta ai ya wadatar." A sannan ne Umma ta shigo, ƙurawa Umma idanu ta yi sosai kamar yau ta fara ganin ta kafin ta ce, "Umma, ina Abba na?" A ba ta maganar ta zo mata, shi yasa ta rasa me za ta ce mata. Saboda ta ce, "Umma, shirinki ya nuna har yanzu yana fushi da ni ko? Allah sarki, zan yi dogon tafiya, gashi babu mutane biyu mafi soyuwa a gare ni. An kira ya Aliyu ya ki ɗaukar waya. Umma, na san za su zo daga baya. Ki ce musu ina neman gafarar su, su yafe min dukkan abin da na yi musu, su kuma sa ni a cikin addu'ar su dan Allah." "Wace irin magana ce kike yi ne haka?" Rashida ta tambaye ta cike da faɗuwar gaba. Hannu ta saka tana share hawayen da suka zubo daga kumatunta. "Lokaci kaɗan nake jira da zaki gane irin maganar da nake yi. Umma, ki zama shaida, yarinyar da na haifa na ba da ita halak malak ga Rashida, duniya da lahira ita ce uwarta. Burina ya gama cika, na bar tsatsona a doron ƙasa, babu abin da ya fi hakan farin ciki. Bakin ciki na ɗaya rashin daidaito na da Abba." Juyawa gun Rashida ta yi ta ce, "Sis, a cikin jakata akwai saƙon Abba, ki bashi idan na tafi. Don Allah a koda yaushe ki tuna da alƙawarin da kika yi min. Idan har kika saba ba zan ji daɗi ba. Na san zaki shiga damuwa, amma ki fawwala wa Allah lamarinki. Shine mai kyauta kuma shine mai kwacewa a duk lokacin da ya so. Ina so ki zamo jaruma, ki tsananta addu'a a gare ni dan Allah." Kuka ne ya ci ƙarfin su dukkaninsu, sun rasa me yasa take irin waɗannan maganganu. A tunanin Rashida, farfadowar da ta yi ne da wuri ya janyo hakan. Da sauri ta tashi za ta kira likita, amma Sauda ta riƙe hannunta. Sakawa ta yi a ƙasanta, ɗumin da ta ji ne ya saka ta kallon wajen da sauri. Ihu ta ƙwalla gami da cewa, "Na shiga uku Umma, jini ne ke zuba fa." A ruɗe Umma ta tashi ta fita, Rashida kuma tana zaune hannunta riƙe da na Saudat wacce ta zuba mata idanu. "Kar ki damu kanki, mutuwa zan yi wallahi. Kar ki yi min kuka kuma ki bawa Umma baki akan rashina. Na san da ciwo, ni abu kaɗan na rasa, ciwon bai bar ni ba har zuwa ranar da zan koma ga mahaliccina." Shiru ta yi tana mai da numfashi a hankali. A ɓangaren Aliyu kuwa, lokacin da Rashida ta kira shi bacci yake yi, sai a yanzu ne ya tashi bayan ya yi wanka ya karya ne ya duba wayar. Kiranta da ya gani ne ya sa ya tsaya masa a rai, ko me za ta ce masa, ko dai tana da masaniya akan inda Saudat take ne. Da sauri ya shiga kiran wayar amma baya shiga. Na Umma ya shiga kira, ita ce take sanar da shi suna asibiti da Saudat. A ruɗe ya fito, ko kulle ɗakin bai yi ba, zuciyarsa tana ta bugawa, babu abin da yake son gani a halin yanzu sama da Saudat. Yana isa asibiti tana jan dogon numfashi, idanuwanta suna kakkafewa, bakinta ɗauke da salati, wanda yayi daidai da faɗuwar gabansa. Gaba ɗaya ji yayi kafafuwansa ba za su iya ɗaukarsa ba. A lokacin ne kuma Umma ta shigo da likita, Rashida kuwa ta dawo mutum mutumi, hannunta na cikin na Saudat ɗin wanda ya ɗauki sanyi. Ɗan duba ta kawai likitan yayi, ya jawo bargo ya rufe ta, wanda a lokacin shigowar Aliyu ɗakin kenan ya ce, "I'm sorry to say, Allah ya yi mata rasuwa." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.